La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Ubangijin salikai, mai komi mai komai, da ya ga dama yau muka yi taro, za mu yi taro na goron sallah a birnin Abuja, Najeriya. Ya kasance almajirai ne suka assasa wannan taron. Da suka assasa taron suka ce to dole taro na da jagora. Suka ce mu jagorance su matsayin mu'adda taron. Amma taro dai na almajiran gidan ni da suka assasa shi. To Allah ya sa mu zauna lafiya, mu tashi lafiya. Abin nema a duniyan bukatunmu duka Allah ya yi mana. Abin nema, abin ƙauna Allah ya bamu. Abin gudu, abin tsoro Allah ya kiyaye mu. Sa'ilin nan bayan an yi zaman aka kare zikirin Juma'a ƙarfe 5:30 za mu zauna mu yi zikirin Juma'a wanda aka saba. Muka gama, to yan diwani kuma za su ɗauki zaman al'illa ma sha Allahu, inda Allah ya kai mu. To Allah ya yi mana katarin haka, Allah ya mana katarin haka, albarkan Muhammadu Rasulullah. Na gode, na gode, na gode. Alhamdulillah. Tambaya da aka yi, almajiran Shehu, ai Shehu ya riga ya mana komai. Sauran mu ne mu zamo ɗaya, kan mu rarrabu, mu fidda ganin cashin juna a zuciyanmu, mu fidda ganin wani bai isa kaza ba, mu zamo ɗaya, mu taimaki junanmu da junanmu. Duk abin da za mu yi kenan. Shi Ibrahim Al-Gaus ya riga ya gama mana komai, komai ga ya gama muna. Abin da ya bar mu da shi, mu gina soyayyan tsakaninmu. In muka gina soyayya ba mu ganin cashin juna, to za mu samu biyan buƙata. Allah ya sa a yi aka, Allah ya sa a dace. Na'am.
Sai addu'a za ka yi wa ƙasanmu da mutanen ƙasanmu.
Addu'a dai muna ciki kullum. A kasanmu Najeriya Allah ya zaunar da mu lafiya. A kasanmu Ghana Allah ya zaunar da mu lafiya. A kasanmu duk duniya baki ɗaya Allah ya zaunar da mu lafiya. Wanga ciwon da ya zo corona, Allah ya ɗauke muna shi, albarkan Muhammadu Rasulullah. Muna godiya, muna godiya. Ya Rab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Dan Allah, saboda Allah ita ce take amfanar mutum a ranar da ba wani abu da zai amfane shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yana cewa ya ku ƴan uwa, ku yi soyayya a cikin ku dan Allah, domin wannan soyayya ta ku dan Allah za ta amfane ku a ranar da babu wata inuwa sai ranar sai inuwar Allah tabaraka ta'ala, inda yake cewa almutahabbani fillahi fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Wanda suka haɗu dan Allah suka yi soyayyar juna saboda Allah, to ran kiyama suna inuwar da ba wata inuwa sai wannan inuwar, ita ce inuwar Ubangiji, inuwar al'arshi tabaraka ta'ala. Wannan zuwa da muka yi wannan hadara mai girma, wannan zawiya, mun zo ne saboda Allah, cikin Allah, domin Allah. Wannan soyayyar ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗe ta cewa ran da mutum ya wayi gari dan uwansa yana gudunsa, uwa tana gudun ɗanta, uba yana gudun ɗansa, ɗa yana gudun mahaifansa.
Amma dan uwa na Allah ranar kiyama shi neman dan uwansa na Allah yake, yana zo zo taho taho taho, me kake buƙata, me kake buƙata? Abinda duk kake buƙata dan uwanka na Allah shine zai iya maka shi. A ranar da mahaifi yake gudun ƴaƴansa saboda kar aikinsa ya gaza ya fada cikin tashin hankali na shiga wuta, amma a wannan irin wannan marhalar, a wannan lokaci, shi masoyi na Allah a wannan lokacin yake neman dan uwansa na Allah, ko da ko yana nufin cewar shi ya haƙura yi masa soyayyar ya bashi, ya zama ya sami abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in, ko kuma la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akihi ma yuhibbu li nafsihi. Ma'ana dai wannan soyayya ta Allah ita ce abin da take amfana mu, wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni, wanda na kawo Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa mu muna son mutane na Allah. Mutane na Allah ɗin nan su ne tsarkaka, Ubangiji ya tsarkake su. Ba ma tsoron wani zargi na wani mai zargi ko wato fitinar wani mai fitina. Mu duk inda yan uwanmu suke na Allah to namu ne. Wannan ko ya tabbata, ba a samu wannan ba sai a cikin mutanen Shehu. Alhamdulillah, duk duniya su kadai ne wanda wannan tutar da tambarin na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata a kansu, su ne waɗanda suke son junansu dan Allah. Mutumin Shehu zai zo ya bar dukkanin sha'aninsa da hidimarsa saboda wani masoyin Shehu. Kamar nan da muka zo gidan Shehu muka zo, in muka zo Abuja gida kamar wannan wanda ba irin gidan Shehu ba, mutanen Shehu ba, baka isa ka zo ko da bakin ƙofar nan ba haka kawai, baka da dalili. Amma wasu da soyayyan nan gashi yau muna shiga har ɗakin Shehu. Wannan soyayya ta tabbata cikin almajiran Shehu, wanda mun gode wa Allah da muka samu kanmu a cikin wannan soyayya. To wannan a taƙaice shine abin da huduba ta farko ta kunsa. Sai huduba ta biyu wadda ta ƙunshi magana akan shi maulanmu Shehu Ibrahim ɗin radiyallahu ta'ala anhu, wanda a farko na yi mata ɗauri da soyayyar waliyai na Allah gaba ɗayansu. Soyayyar waliyan Allah gaba ɗaya wanda Allah tabaraka ta'ala ya buga tambari ya ce waɗannan waliyai ɗin nan nawa ne su, duk wanda ya ce yana ja da su to ya shirya ni da shi mu yi mubaraza. Shi yasa Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗa ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanuna alladhina amanu wa kanu yattaqun. Sannan hadisu qudsi ya faɗa ya ce duk wanda yayi gaba ko yayi kiyayya ga wali masoyina nawa, to wannan ya sani lallai ya daure shiri yaƙi da ni. Wanda Allah tabaraka ta'ala mutum biyu ya ce zai mubaraza da su, da mai cin riba da mai gaba da waliyan Allah, man haraba Allah wa rasulahu. Saboda haka wannan soyayya ta waliyai ta jawo mu sai muka zama mun fada a taskar shugaban waliyan gabaki ɗaya, shine Maulan Muqaddim al-Makatumi Khatim al-Awliya Sidi Ahmad bin Muhammad Tijani. Shehu Tijani radiyallahu anhu shine ya rufe ƙofar waliyai gaba ɗaya kuma shi ya buɗe ta, saboda ya faɗa ya ce sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa kuntu nabiyyan mursalan arifan bi nubuwati wa risalati wa adamu bainal ma'i wad din bal wala adama wala ma'a wala dina wala al'arsha wala kursi wala aljannata wala nara wala al-insa wala jinna wala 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 wala. A wannan shugun Shehu Tijani ce haka zalika kuntu waliyan arifan bi wilayati wa adam bainal ma'i wad din. Na zama waliyi ji Shehu Tijani, na kuma san ni ne khatimul awliya a lokacin da Adamu na tsakanin ruwa da yunku. Shi yasa Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa yana cewa ruhi wa ruhu sallallahu alaihi wasallam ka hazai, da ruhi na da ruhin Annabi Muhammadu to kamar haka ne, daga wannan sai wannan. Wa ruhu sallallahu alaihi wasallam tumiddul anbiya'i wal mursalina wa ruhi tumiddul aqtabi wal awliya'i wal arifina. Ni ruhi na yana yi wa waliyai da kudubai madadi, ruhin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wa annabawa madadi. To wannan Shehu Tijjani shine muka zama a cikin zurinsa, sai kuma muka fada a rumfar halifansa kuma warisinsa wanda yake ɗauke da sirrinsa shamili gaba ɗaya, Maulana Shehu Ibrahim, wanda Shehu radiyallahu.
Anhu da ya zo wannan soyayya ta Shehu Ibrahim arziki ne. Sai dai Ali Sisa ya faɗa kamar da na faɗa cikin huɗuba, yana cewa alfawzu kullal fawzi liman adraka hadha shaykh wa sahabahu wa saddaqa bihi. Rabo kai rabo rabo ya tabbata ga mutumin da ya riski wannan shehu, Shehu Ibrahim, ya abokanci Shehu Ibrahim, ya gaskata Shehu Ibrahim. To ga shehu muna zaune da shi, ya abokanci shehu, ya zauna da shehu, ya gaskata shehu. Mu ko nan koda muna son shehu ba za mu samu mukamin su shehu ba, ya wuce har abada. Saboda zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ya zauna da shehu, ya ga shehu. Mu ko ba za mu zauna da shehu mu ga shehu ba, sai dai soyayyar ita ce. Shehu ya ce nalal muna man qad atani awwalan wa akhiran ya akhiran ya awwal. Da na farkon da na ƙarshen duk sai a hada a cikin soyayya. To shehu radiyallahu ta'ala anhu soyayyarsa arziki ce, sa'ada ce. Duk wanda ya samu sa'adan nan, shehu ya ce ni da kaina ni na tabbatar masa ne masa stampin mai arziki ne. Wa qad alima al-aqwam anni khadimuhu fa waslu habibillahi yulfa bi wasliya, yulfa bi wasliya. Ni ne wato ƙofar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Halaftu yaminan innani la yuhibbuni siwa as'adin wal aqsu fiha li buqdiya. Duk wanda ya ga yana son Shehu Ibrahim yake cewa to ni ne, sai ce shi yasa ya ce na ba wa masoyana soyayya ta, na ba soyayya ta. Yadda yake faɗa yana cewa qad faza ahbabi madal azmani tafaddulan wa adam min rahmani. Dukkan mutanen zamani na wallahi sun rabauta, yadda Annabi Muhammad ya ce sun rabauta, sai dai wanda ya ki. Shi yasa shehu yake cewa nafsul muluki halatul miskini lakinnani ashku liman yushkini yuhibi al ilma fa yuhini wa min uyubin nafsi tiyujini falan alim li amalin yuksini aqta man fi zamani ya asini. Shehu Ibrahim ya ce wallahi duk wanda ya zo a zamanin nan ya ce baya sona baya bina, ya kauce hanyar da zai samu sa'adar duniya da lahira. Ni ne sa'adar duniya, ni ne sa'adar lahira. Shi yau Tijjani bin Usman cewa ru'yatuhu fawzun kabirun wa magnamun wa sa'adun lira'in law ra'ahu kafuru mahabbatuhu sa'adun wa subatuhu hudan yaqubu wa ma ghaba al-bashiru naziru fa ahlan bi shamsin ashraqat min mashariqin mashariqa anwaril ghuyubi tuniru. Shi yasa na kawo a ƙarshen soyayyar nace mun gode wa Allah da Allah ya zaɓe mu muka zama cikin wannan taron wanda shi yake cewa na masoya ba irinsa, taron masoya na shi kadai ne. Tara jama'a ahbabi wa zal jam'u mufradun wa shamlu aduwi batilun hala wal mahal. Ba abin da za mu cewa Allah albarkar Shehu Ibrahim. Mu ma almajiran shehu sai muka samu abin da ba wanda ya samu, saboda mai gidanmu ya samu abin da ba wanda ya samu. Sai ce muridin kowanne wali muridi sunansa, amma muridi na inji shehu muradu sunansa, shi ne ake nufa ba wai irin su shehu ba. Mu ƙananan almajiran nan na ƙasa ka biyo mu sai ka samu muradinka, saboda muradu shehu ya ce masa kullu muridin yazdari muridi bi adabin wa khidmatil muridi lakinna ma sahiba li muradu li za tanalu kullama aradu. Yace duk wanda ya abokance ni muradu sunansa. Shehu Tijjani bin Usman yana cewa muridun lahu fa huwal muradu haqiqatan muridun muradun zaka dalla alal igwa. Shehu Tijjani ya ce shine muridi muradu haqiqatan, shi ko shehu muradu Allah ne cikin halitta gabaki ɗaya. Alayka bihi fa huwal muradatu kullu, shine muradi gaba ɗaya, duk abin da kake nema na cikin Shehu Ibrahim sahibul waqti Barham Bai Gumba Abdullahi Gumba Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu. Wannan khutba akan wannan abu guda biyu aka yi ta, soyayya ta Allah lillahi fillah, wannan takassawa khasatul khasati, mu ne ahlul faidati almajiran Shehu Ibrahim. Yasa muka yi magana cikin soyayyarsa da arzikin da ake samu ga wanda ya so shehu. Saboda halin lokaci ga shehu na zo ne, wannan ala taqsir na dan takaita shi, da fatan Allah ya amfane mu ya bar mu cikin soyayyar shehu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan fassarar huɗuba kenan aka saurara daga liman Sheikh Malam Taju daga Kano a cikin maulanmu Shehu Zulkarnaini radiyallahu ta'ala anhu. An gabatar da wannan juma'a yanzu kuma mun ji fassara.
Kafin komai.
الذنوب وقابل التوب لتقبل توبي بطيب جئتك إلهي تائبا وغالبا وخاضعا وعائبا بمنزل مبارك تنزلني حنفافنا جميع من قصدني أجري فيود العلم والأرزاق لزمرتي وحدبا أخلاقي نال الحم الأسوأ وقاس المحنة فداركنهم وأكثر مننا ذلل لبعض منهم الأقدام فلتسهم لهم في بك هام لين لهم من لين الحديد لما أردت الفير القيود نراهم في البسط والرخاء أولي ديانة مع اللالائي يمنى وصحة وبزلا زائدا سقها لأحبابي وعابدا من طيبة أزدي إلى الظواهر وأنت تدري بادني وظاهري نال المنى من قد أتاني أولا وآخرا يا آخرا يا أولا زال عن الأحباب كل ضيري وقد أتاهم منك كل خير لا ضرهم تنافس في الفاني إذ كل ما يرون حينا فاني أيدهم إذ قل كف نعمي ونجنا من غضب ونقم مصدقين متصدقين وصائمين الدهر حافظين باء النفوس ثم والأموال كالمؤمنين حبب أهوالا أجب يا ربي بسر الذات وسر الأسماء أو الصفات ربي يا ربي فتمم فعلا ما قد قصدت أي تريهم نيلا من تشاء متى تشاء كما تشاء ما شاء وأنت أكرم وأنت أرحم وأنت أجد وأنت أعلم أنت الغني القادر المريد ولا يكون غير ما تريد أعياني فلترفع الأقوام في أزماني خير لي صحبا فضلا وخير لي بالأمين كل مطالبي بكل حين أعطي العبيد بغية وأجلا لي بالإجابة حب الأجلة لما تعودت أراني نلت كل مطالب إني فزت من يكرم لدى حوالي طيبة فلتطرد كل شرور أبدا وصرمدا يا ربي صل على المختار وآله وصحبه الأخيار نعم الشفيع المصطفى ونعمة لي الوسيلة وزال الغم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر دار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Haka gidajen nan kan buga mana masallacin Juma'a. Yanda muka fara nan daga nan har ka je Ghana ka dawo muna nan cikin haka. Kai mana addu'a Allah ya yi haka saboda himman Shehu.
Alhamdulillah, qulu alhamdulillah, qulu alhamdulillah, qulu alhamdulillah. To dama sai diman Taju ba abin da bai roƙa ba. A cikin abubuwan da ya roƙa har abin da ma mu kamar yadda Shehu yake faɗa ɗazu, wasu suna gida amma zuciyarsu tana nan babu ikon zuwan, to da mu da su baki ɗaya Allah ya kashe mu yan ɗariƙa Tijjaniya na haƙiƙa. Allah ya sa da mu da Shehana Abul Abbas, wato Shehu Ibrahim ne. Menene sahabuhu qaumun kiyarun hum mulukun fil anami. Shehu man Taju yayi bayanin cewa ina za ka je ka ga taro irin wannan, kowa idan kalli fuskarsa za ga yana cikin annashuwa. To wannan bushara ne cewa Allah ya karɓi dukkan abubuwan da muka yi. Allah ya ci gaba da karɓa mana da taro da za mu yi yanzu har zuwa maulidi, zuwa tafiya kaulaha, zuwa ko ina gaba ɗaya mu cikin ɗariƙar Tijaniya. Allah ya sa mu lafiya mu gama lafiya. Bi haƙƙi Fatiha salatul Fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Sharif ahatam.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Alhamdulillah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La
Muhammadu.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Kai kai.
La ilaha illallah. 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 La ilaha.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ba lokaci.
La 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 la. La ilaha illallah la la la. La ilaha illallah la la la. La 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 la. La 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 la. La ilaha illallah la la la. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La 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 la. La la ilaha illallah la la la. La ilaha illallah la la la. La la ilaha illallah la la. La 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 la. La ilaha illallah la la la. La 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 la. La ilaha illallah la la la. La ilaha illallah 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 la. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunan wannan malami mai kaman haka Isa Halidu Mai Shanu Suleja.
Allah sa dai ba bacci yake ji ba.
A'a, ba bacci nake ji ba.
To, kana cikin kwamiti wanda suka shirya wannan taro.
Haka.
Yaya za ka kwatanta yanayin wannan taro da sauran tarurruka da aka yi a baya idan kun taɓa yi? In kuma ba ku taɓa yi ba, yaya ka ga karɓan wannan taron ga jama'a?
To alhamdulillah, uzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana a cikin wannan lokaci, a cikin wannan yanayi. Na kasance ɗaya daga cikin almajiran Shehu Zirƙin. Godiyanmu ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki kamar yadda na faɗa, domin wannan taro ya kasance taro ne na jama'a ba namu kaɗai ba, saboda wannan gida gida ne na kowa, saboda mai gidan na kowa ne, sannan kowa nashi ne. Wannan taro ya kasance taro ne mai farin ciki fiye da inda muke tsammani.
Wannan taron shine karo na nawa?
Wannan taron da aka yi shine karo na huɗu.
Karo na huɗu.
Na huɗu, amma
Ya za ka kwatanta ci gaban da aka samu tsakanin tarurrukan da aka yi a baya da wannan?
Gaskiya an samu ci gaba sosai fiye da inda ake zato, domin idan ka duba ta ɓangaren ilimi, akwai manyan baƙi waɗanda suka zo suka bar Abubuwa da yawa fiye da wancan taron da aka saba yi, kuma sun bar ilimi, sun bar tahiri, history kenan, sun bar abubuwa da yawa, kuma sun bar tarbiyya ma duk wani almajiri da ya kasance ɗan gida da ma ɗan waje.
Me za ka ce wa mahalarta taro?
To, sai dai mu ce musu mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri, kuma shawara da aka ba su na ɓangaren bin ko kuma biyayyan magabata, su yi ƙoƙari su ɗauki wannan abin saboda zai taimake su a duk inda suke, ko a wajen aiki, ko a makaranta, ko a cikin gidansu tare da matayensu, ko kuma a duk inda suka tsinci kansu. Shi tarbiya yana ma aiki ne ko bayan ranka, saboda za ka bar tarbiya ma 'ya'yanka, zai tafi kuma har jikokinka, har tattaɓa kunne. Domin haka, don Allah don Annabi, ina roƙo don zatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su yi amfani da duk wani shawara na arziki da aka ba su, su yi riko da shi, sannan kuma kar su manta da asalin inda suka samo wa'annan tarbiyoyin daga wannan gida na shugabanmu Shehu Zulkarnain.
Me za ka ce game da Alfaida Tijjaniya TV?
Ai shugabanninmu sun riga sun gama faɗan duk abin da ya kamata in faɗa, saboda ba abin da wannan Tijjaniya take ƙoƙarin kawowa illa zaman lafiya da soyayya da kuma neman lahira, ba ma duniyan kaɗai ba. Don haka ba abin da zan iya faɗa illa Ubangijin Allah ya ci gaba da bamu falalansu na shugabanninmu da suke ƙoƙarin tura wannan tafiya namu mai alfarma.
Insha Allah muna godiya. Ko za mu so mu san sunan malamin?
Alhamdulillah, ni sunana Zakiru Ashiru Yahaya, daktan zikiri, Habibin Shehu. Haka ake mun lakabi da shi. In ka zo gidan ka ce kana neman dakta ko Habibi, insha Allah za a haɗa ka da shi da wuri-wuri.
Kana cikin kwamiti da suka shirya wannan taro da aka yi na zikiri?
Eh, na'am, ina ciki.
Wannan taron shine kashi na nawa?
Eh, wannan taron da muka yi, saboda wannan taro mun yi shi ne taron goron sallah. To gashi taron da aka yi kamar na goron sallan sai ya rikide ya zame mana kamar wani mun shirya wani gagarumin maulidi, wanda dukkan irin abubuwan da ake yi a maulidi babu abin da ba a gudanar ba. Domin dama shi taron na goron sallah, dai in aka kira taron sallah a gidan bayin Allah, to abin da ake tsammanin za a yi shine zikiri, diwani, yabon manzon Allah da sauran duk wani abubuwa da yake sa mutane nishaɗi, musamman masoya manzon Allah.
Shine karo na nawa?
Wannan shine karo na ɗaya da muka yi taron goron sallah irin wannan dai. Amma duk juma'a kamar dama muka yi taron zikirin juma'a da jama'ar kusa-kusa da kuma na nesa. Tunda dai aka tare gidan nan, lallai kam ana ta yi duk juma'a. Duk juma'a muna taron da muke yi na zikirin juma'a. Amma wannan sai muka kira shi taron goron sallah. Yan uwa na nesa da na kusa muka gayyata akan su zo mu yi murna akan Allah ya nuna mana shekara lafiya da kuma ƙara haɗuwan kan juna da sauransu, kamar yadda aka yi kira jiya cewa taron manufan shi, makasudinsa shine a haɗu domin a sabunta soyayya, a ƙulla zumuncin da babu shi, wanda kuma ke tsakani ya ƙara ɗoruwa. Duka.
Tarurruka irin waɗannan akan samu nasarori.
Na'am.
Wasu irin nasarori kuka samu?
Eh, wannan taro ba shakka an samu nasara, ko in ce an samu nasarori. Domin babban nasara ma a cikin taron nan, abin za mu fara cirowa a cikin nasarori shine an yi taro lafiya, an kuma tashi lafiya. Wayan suka tafi gida jiya, wasu su duk mun yi wayar su sun sauka lafiya. Haka wani suka tafi yau, duk da cewa dai muna da sauran baƙi har yanzu waɗanda ba su riga sun tafi ba tukuna. Insha Allah kuma su ma muna masu fatan alkhairi da fatan komawa lafiya.
In aka samu nasarori ana iya samun wasu matsaloli.
Na'am.
Wasu irin matsaloli kuka samu?
To matsaloli wanda za a samu ko kuma wanda za mu ce aka samu a taro, mu mun tabbatar da cewa dai shi iyayen mutum sai Allah. Babu wanda zai tara mutane kamar wannan ya ce ya ba ma kowa abin da yake so, domin ɗan adam sai dai Allah. Allah ma in ya baka kuma still kana neman ya ƙara maka. To mu kuma bayan Allah ne, kuma dama abu a gidan almajirai in an zo dama dole za ka iya yi ma wani daidai, wani baka mashi daidai ba. To ina ga wani abu da za mu iya cewa mun samu na matsala sai dai mu ce ko daga mu kwamiti, amma dukkan baki kan babu wani mutum ɗaya wani za mu ce a mun samu matsala da wani, ko na fitina ko wani tashin hankali ko wasu abubuwa. Kowa saliman gani muke rabuwa da shi. Matsalar da za mu ce mun samu mu 'yan kwamitin taro shine kamar kila zai iya yiwa wasu masaukin mun kai su masauki kila ba irin wanda suke so ba, wasu kuma mun ba su abinci ba irin wanda suke ci a gidansu ba, zai iya yiwa haka. Wani kuma mun ba shi abincin bai koshi ba, kila sai da ya je wani wuri ya abin nan. Ka san kowane irin mutum da irin ra'ayinsa. To wannan shine abin da muke tunanin cewa dai matsala a cikin taro wanda mu kwamiti muka samu, wanda kuma mun san insha Allah zama na gaba ko in ce taro na gaba za mu yi ƙoƙari mu gyara wannan abubuwan insha Allah.
Wani irin fata kake ga mahalarta taro?
Mahalarta taro ina masu fatan alkhairi kamar yadda kowa da ya fito gidansa a koda yaushe Maulan mu Shehu Zulƙarnaini yana faɗa mana cewa idan baƙo ya fito daga gidansa idan ya zo zai kawo ziyara, to idan shi bakon da ya taho mumini ne, in ya zo gurin mutumin, in mutumin da ya zo gurinsa ba mumini ba ne, to mutumin za a mai da shi mumini, sai zamanto cewa mumini da mumini sun haɗu. Kamar yadda hadisi manzo Allah yake cewa al-mumin wal mumin kal bunyan, shi mumini da mumini kamar katanga suke in suka haɗu. Ma'ana kenan in kuma ya kasance shi wanda aka zo gurinsa ba mumini ba ne, wanda ya taho ko kuma wanda ya taho ba mumini ba ne, wanda ke gida mumini ne, to dalilin tasowa da kyakkyawan niyya akan ya kawo mashi ziyara, sai shi ma a maishe shi mumini, saboda albarkacin ziyara wadda abu ce wadda manzon Allah yake ta kira akan ta a koda yaushe, mu ziyarci junanmu, mu ziyarci junanmu, mu ziyarci junanmu, domin daga ziyarar ne muke sanin juna, muke samun soyayyan juna. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa Qur'ani, inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. To wannan shine makasudin taron mu da kuma fatan alkhairi.
Me za ka ce game da Alfaida Tijjaniya TV?
Alfaida kam lallai abin da za mu ce akan su yana da yawa, har ma ya kai yawan shi ba mu san me za mu ce masa ba, saboda sun ba mu gudunmuwa wacce ba mu yi tsammanin za mu same ta ba. Wani abu ne wanda mu ba mu taɓa yin wani program wanda muka ce bari mu gaito wani TV ba. To sai Allah ya taimake mu ma TV da ya fara zuwa gidanmu Alfaida ne, kuma gidan na almajirin Sahibul Faidati ne, sarkin hidiman Shehu Ibrahim. To kaga sai muka sa TV da ya fara zuwa gidanmu shine Alfaida. To kaga lalle zuwan kuɗin ma ya ƙara tabbatar mana da cewa lalle wannan ɗin hadimin Shehu ne, sahabin Shehu ne, masoyin Shehu ne. Wasu na magana akan cewa ko ba sahabin Shehu ba, kamar jiya Shehu ya yi magana akan haka. To ko sahabi ne ko ba sahabi ba ne, kai ko ma dai mine ne shi ga mutum dama ai ko mine ne shi aikin shi ne yake bayyanar da ko shi mine ne.
Masha Allah, muna godiya sosai.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mai ɗin mutumin Katsina, almajirin Shehu Ibrahim Batsari, kuma hadimin Shehu Zulƙarnaini, sarkin hidiman Shehu. Ina fatan Allah ya ba mu albarkacin su ya kuma sa mu gama da su lafiya. Assalamu alaikum.